Khalid, za ka iya gaya mana wuraren da ka je ran 12 ga wannan watan?
Eh to, gaskiya inda na je suna da yawa. Saboda na je ina yin sallama da abokaina saboda komawa da zan yi makaranta.
Za ka iya lissafa ina da ina ne kuma wani lokaci da wani lokaci?
Objection, ya mai shari'a. Ta yaya mutum zai iya haddace adadin wajen da ya je da kuma lokutan da ya fita? Ko babu komai, fita tana iya zo mutum a gaggauce ko unexpected. Ta yaya mutum zai iya haddace irin fitar da ya yi a rana?
Khalid, za ka iya mana bayanin guraren da ka je a wannan rana?
Na je Lamido Crescent, sannan na je Sardauna Crescent. Daga nan kuma na wuce Tudun Wada.
Wani lokaci ka je wannan guraren da ka lissafa?
Da safe na je kafin na je shopping mall na yi sayayya.
Bayan nan kuma baka tafi wani guri wanda yake ba cikin gari ba, irin wajen gari?
A'a.
Yayin da ake bincike a ɗakinka, an ga jini wanda aka yi ƙoƙarin goge shi amma kuma bai gogu ba gaba ɗaya. Shin ko menene ya kawo jini ɗakinka?
Mun yi faɗa ne da budurwata.
Ko za ka iya gaya mana menene ya faru tsakaninka da budurwarka har jini ya zuba?
Wannan kuma ai wani sirri ne tsakanina da ita.
Objection, ya mai shari'a. Ko da ana zargin mutum, ba za a ce duk wani sirrinsa ba sai an ji, tunda zarginsa ake ba a tabbatar ba.
A kiyaye. Za a kiyaye, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, yayin da ake bincike a ɗakin Khalid, an tsinci wannan ribbon ne wanda shine ke kan ita wadda ta rasu, wato Yasmin kenan, a ranar da aka neme ta aka rasa. Bayan ga haka kuma, ya mai shari'a, Khalid ya nuna cewa iya yawon da ya cikin birnin Kano, amma sai gashi nan bincike ya nuna cewa an ga motarsa a Wudil ranar da wani abu ya faru. Kuma a wannan garin na Wudil a nan aka tsinci gawar ita Yasmin. Ya mai shari'a, idan aka yi la'akari da wannan abubuwan, jini da aka gani a ɗakinsa wanda ana kyautata cewa jinin Yasmin ne, ribon ɗinta da aka tsinta a ɗakinsa, sannan kuma gawarta da aka tsinta a Wudil, kuma motarsa ta je Wudil, wannan kawai ya ishi kotu ta yanke hukunci akan cewa Khalid shi aikata wannan laifin. Na gode, ya mai shari'a. Jimana, ashe miliyan 4 ce ta sa kika aikata duk wani abu da ke aikatawa? Yanzu ke ko kunya baki ji ba? Kina matsayin mace, yarki ki yofinta da ita saboda miliyan 4? Wallahi kin bani mamaki, Surayya. Yanzu ina da na sanin ma tarayya da ni da ke, saboda matar da za ta iya watsar da hakkin yarta saboda miliyan 4 za ta iya aikata komai a rayuwa. Tir da halinki.
Najib kenan. Har yau har gobe baka san me kuɗi ba. Ko ka zaci zamani na tafiya da relationship ne? No, no, no. Zamani ya canza. Relationship ya daɗe da mutuwa. Kuɗi su ne rayuwa. Idan kana da su, a bi ka. Idan baka da su, duniya kowa ya ƙi ka. Don haka ban damu ba. Duk abin da ka ga dama faɗi, ka faɗi, bakinka ne. Amma ina mai gaya maka, wallahi, wallahi ba zan janye akan wannan case ɗin ba. Domin ni na san ribar da nake hange.
Ba na roƙon ki janye, amma ina so in tabbatar miki da wani abu ɗaya. Ki yadda ko kar ki yadda, kin san kina da record ko? Wannan karan sai na wulaƙanta ki, sai na ɗaiɗaita ki. Wallahi tallahi record ɗinki sai na karya shi daga kaina. Ki tabbatar da cewa kin yi asarar record ɗinki.
Najibullah. Ka san me problem ɗinka?
Sai kin faɗa.
Kana nuna duniya cewa duk wani abu da kake kana yi don ka kare hakkin yarinyarka. Na ka kare hakkin 'yarka. Wanda kuma ba haka bane. Kana yi ne kawai don ka yi breaking record ɗin Barista Surayya. Abin da kuma ba za ka taɓa iya ba kenan har iya rayuwarka. Ni da kake gani, I was born to be a lawyer, so nobody can defeat me. You can fool everybody, amma ban da Barista Surayya. Tun da muka fara haɗuwa da kai a kotu, na kana ta wani zawarto, na san cewa duk wani abin da kake kana yi ne kawai ba saboda Yasmin ba, kana yi ne kawai saboda bad intention naka, kuma ka yi ƙarya. Mazuba.
Baba Mero, lafiya na garin ki kamar a ɓace?
Kai can ki sirrai. Duk wannan son kuɗi ne kake ga haka? Wannan wani irin son kuɗi ne gare ki? Na yi da ka ce da a ce mahaifiyarki tana da rai ta ga irin wannan abin da ke. Kin zama sai ka ce wata shashasha. Me amfanin haka?
Kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda Allah ba zai baka nasara ba. Ko dan ma bakin mutane. Shari'a ce.
Wato abin da ke ɗaure min kai shine na san halinta. Duk yadda Surayya za ta yi ta yi nasara akan wannan kes ɗin sai ta yi. Ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ba. Na san ta farin sani. Amma ne abin da yake ɗaure min kai shine me yasa za ta wofintar da ƴarta akan kuɗi?
Najib, ina son magana da kai.
Ina sauraron ki.
Ka san cewa lokacin hutu na ya kusan ƙarewa, na kusan komawa bakin aiki. Kuma ka san yadda aikin yake, dole ne sai in haɗa da haƙuri. To ba na so idan na koma a ringa samun matsala.
To ba aiki nake ba? Na san yadda komai yake. Kin gane? Kar ki damu. Ni kaina na yarda da in ba wa matata dama ta ci gaba da aikinta. Kin ji ko? Saboda haka za ki ci gaba da zuwa aiki. Ba zan hana ki.
To shikenan, na gode.
Ba damuwa. Amma fa ciki na baya ɗan fara kuka, ya kamata a ce.
Ah, bari ne ma zan je fama abinci.
Ai dole ki maza ki kawo ni tun da kin ji magana komawa aiki.
So ke ki ta bani abincin yin ba saboda 'yan mata su yi su ne.
To, 'yan mata kuma? Ko ma wace ce ta zo? Ni ba na kishi da kowa, kowa yin allonsa sai wani.
Na son wannan.
To, Malam Musa, a lokacin da abin ya faru, akwai waya a hannunka?
Ranki ya daɗe, akwai waya a hannuna. Dan na gama waya da yayana ma kenan abin ya afku.
To amma me yasa baka yi video typing ba? Idan babu hali, ka yi sound record. Ko a tunaninka kai kaɗai ya ishe ka ka zama evidence? Ya mai girma mai shari'a, Malam Musa ba shi da wata kwakwarar shaida na cewa ya kama Amina da kwarto kamar yadda ya faɗa ma yayansa. Hasali ma shi ya neme ta lalata ta ki amince masa. Ga yadda hirar tasu ta kasance. Ya mai shari'a, ina so kotu ta san cewa Musa ba shi da wata kwakwarar shaida. Sharri ne kawai ya matar yayansa don ya cimma wata manufa tasa. Don haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke wa Musa hukunci daidai da abin da ya aikata.
A dukkan shaidun da muka tattara sun tabbata Musa mun same shi da laifi, ko kotuna ta same shi da laifi wanda ya kamata a hukunta shi. Saboda haka Musa, kotu ta ɗaure ka zaman jarum na wata 3. Amina za ka biya ta tare naira 250,000 sakamakon ƙazafi da ka yi mata da kuma ɓata suna.
Honey, lafiya na ganka kwana 2 nan doka canza? Ko wani abu na damun ka ne?
Ba komai, kawai na mai da hankali kan aiki.
Aiki kuma? Wani irin aiki ne haka?
Ko wani irin aiki kika san ina yi? Eh? Mutum da gidansa ba zai samu kwanciyar hankali da sukuni ba. Duk abin da mutum yake idan ke yana kai, wani irin sa ido ne wannan?
Menene haɗinka da Nazir?
Abokina ne, Tare muka gama secondary school da shi.
Tun bayan gama makarantar taku, kuna tare ne ko kun rabu?
Eh, muna tare ko da yaushe.
Idan na fahimce ka, kullum kuna tare kuma ko ina tare kuke zuwa.
Eh, haka ne.
Ya mai shari'a, a bisa tambayoyin da na yi wa Khalid, na fahimci cewa ko da yaushe suna tare da Nazir. Bacci ne kaɗai yake iya raba su. Idan kotu ta bani dama, ina so na gabatar da ɗan hajiya. Nazir, ko za ka iya gane waye a kusa da
Na san shi. Abokina ne, sunan shi Khalid.
Nazir, ranar 12 ga watan da ya gabata, an samu wata yarinya a ƙarƙashin gada, an mata fyaɗe ta mutu. Ana kuma zargin cewa a gidan Khalid komai ya faru. Abokinka Khalid ya tabbatar mana da cewa ko da yaushe kuna tare. Ko zan iya sanin gaskiyar lamari? Nazir, tambaya nake maka, amma ka yi shiru.
Ba ruwan Khalid. Khalid bai san abin da ya faru ba a wannan ranar. Hasali ma faɗa maka yi da shi. Don ganin sai ya dakatar da ni daga son cimma ƙudurina da nake.
To ta yaya aka yi ka ɗauki Yasmin ka kai ta gidan Khalid ɗin?
Don Allah ku yafe mini, kada ku bari a kashe ni. Wallahi saka ni aka yi, kuma ban yi niyyar in kashe ta ba. Tsautsayi ne wallahi. Matarka Sajida ita ta sa ni na sace Yasmin saboda mafificiyar soyayya da kake mata. Ba ka ji ba ka gani, ba ka taɓa haɗa soyayyarta da wani abu a rayuwarka ta duniya ba. Hakan ya samo asali ne tun daga irin son da kake mahaifiyarta. Ja'ira Sajida, kina jin daɗi ba? Ina jin ki, antina. Yanzu me kike so a miki?
Kamar yadda muka yi da kai a waya, ni fa yarinyar nan Yasmin ita kaɗai ce matsala na a gidan nan. Abinda take so shi za a yi, abinda take so shi za a dafa. Ni kawai so nake ka ɗauke ta ka kawar min da ita.
To yanzu ni anti ya zan yi da yarinya da bata wuce shekara 15 ba? Ni ba gida ba, ni ba mata ba, kuma kin san halin baba. Wallahi za mu iya samun babbar matsala ne da shi ne wannan.
Ni dai dan Allah ka san yadda za ka yi da ita. Aikin nan aikin kuɗi ne. Bari ka ga. Ga wannan. Deposit ne. In aiki ya yi kyau, za ka ga balance.
Duk wannan nawa ne? Lallai kina so aikin ki yi kyau. Wa alaikum salam. Lafiya, ina gajiya.
Mami, na dawo. Sannu da zuwa, Yasmin.
Yasmin, ya school ɗin?
Lafiya lau.
Ta sanu da dama. To, ni na yi nan. Sai kin ji result. Akan haka muka yi faɗa da shi, har na yanke shi a hannu da kwalba. Akan haka na ɗauke Yasmin daga gidan Khalid da motar Khalid ɗin. Ne mata fyaɗe a ciki. Ganin tana shirin mutuwa, numfashinta na sama-sama, ya sa na ɗauke ta a cikin motar Khalid, na je na yadda ita a ƙarƙashin gada. Amma dai Allah, ina roƙon kotu da ta yi min sassauci. Sharrin zuciya ne da na shaiɗan.
Ya mai girma mai shari'a, Khalid ya kasance mutum ne shagalalle, haɗi da saɓo.
Da kuma shaye-shaye ga neman mata. Wannan shine dalilin da yasa aka laƙaba mishi wannan shirin don cimma wata manufa. Ina roƙon wannan kotu da ta yi adalci akan wannan shari'a, sa'annan kuma ta ba da belin Khalid.
Objection declined.
Babu Mero, akwai abubuwan da suke faruwa, ko ma in ce suna kan faruwa. Na zo wajenki ne na roƙi gafara, ki yafe min idan na ɓata miki a zaman tare da muka yi. Sannan akwai wani abu da zai faru kwanan nan wanda ni kaɗai ne na bawa kaina sani. Ina so ki taya ni da addu'a.
Ubangiji Allah shi tsare ki, Allah shi kare ki, Allah kuma ya tsare, Allah ya rufa asiri. Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi.
Khalid, yanzu ni ne ma kama da mutumin da zaka je ka zubar da mutunci? In ban da iskancin banza a ce fyaɗe, fyaɗe, kuma ka rasa da yarinyar da zaka iskanci sai wannan kankano yarinyar shekara ta nawa? 12, 13, 14, fyaɗe. Da kyau. To bari in gaya ma, wallahi tallahi daga yanzu idan na ji ka sake aikata wani shirme irin wannan, wallahi ba zan sa hannuna ba. Kar ka ga cewar yanzu na ɗauki lauya ƙwararriya ta shiga maganar kuma ta yi min alƙawarin maganar za ta mutu. Kuma kuɗi aka bayar ba ƙanana ba, dan kawai kai na kare mutuncinka ni kuma mutunci na ya zube. To wallahi an gama daga yanzu, an gama daga yanzu. In ka ga dama you change, in ka ga dama ka ci gaba. Ni Allah ya man sutura, kuma bi jahi Rasulullahi ba zan fallasa ba. Kuma zan ta kallon ka da abu ɗaya ka sa ni na kaucewa hanya domin kawai na faranta ma rai, na ba da maƙudan kuɗi za a je a canja kalar zancen. Amma dan Allah, dan Allah ka kuma ka ga yadda za mu yi da kai. Ina roƙonka dan Allah dan Annabi ka sake wani abu makamancin wannan, kaga zan sa hannuna a ciki. Tashi ka bani wuri.
Lafiya dai zo ka tsaya kaina, ya ga aiki nake.
To malam mai da wukar. Ka daina kallo na, rufe idonka.
To. To, na rufe ido.
Gashi.
Allah soyayya. Juna biyu. Ka. Surayya kin ga mai mun komi, Allah ya saka miki da alheri. Kin ji ko?
Amin ya Allah.
Ai barin tashi yanzu in je in sanar da Hajiya.
Yanzu na ga dare ne. Sauran me kake yi? Tun yanzu?
Eh.
Ai ka bari safiya ya kafin ka tafi ko? Na ga yanzu dare yayi.
Ka san hukuncin da na yanke? Ba zan ƙara zuwa kotu ba har sai Allah ya sauke ni lafiya, saboda na samu damar ba abin da ke ciki na kulawa.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana ke faɗa. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya albarkaci abin da kike ɗauke da shi.
Amin.